Kashi na 29. Idan ba kunnuwan take mata gizo ba, kamar waƙar da bana ke yi har da sunan El Mustapha a ciki. Farin ciki a yau ya same ni, daɗi na rayuwa ya rizƙe ni, majaujawa ta so da ta ɗauke ni, sai ta bar ni gidan da aka rene ni, ta bani wanda nake so a baɗe ni, soyayya na zata za ta bar ni, sai aka ce min na je an ƙyale ni, na auri wanda nake so ya so ni. Kullum da safe in har ya ganni, da murmushi yake ƙawata ni, na zo Musti ka inganta ni, eh gani ga ka. Jidda ta shigo ɗakin hankalinta a tashe take kalan Banan. Idanunta a rufe take waƙar, fuska ta ɗauke da murmushi cikin farin ciki. Jidda na tsaye ta ƙara ɗauko wani baitin. Cikin gidanmu akwai wani ɗan yaro, daɗin muryarsa shi na fi sauraro. Farin wata nake shi kwa tauraro, son sa a zuciya da shi na ci karo. Albishir ku ce min ɗan goro, ya ɗan uwa Musti zan yi koyo. Na yo mari a kansa na bijiro, lambar girma Musti baya cin zero. Na baka zuciya bani yin ƙwaro, mai kyau kamar Fulani uban toro. Yau gani gaka bana jin tsoro, eh gani gaka. How I wish ni ma na zama Banantul Musti. Ta yi shiru sakamakon saukar mari da ta ji a kuncinta. Ta buɗe idanunta da sauri ganin Jidda a gabanta. Ta zabura ta tashi cikin matsananciyar faduwar gaba. Kafin ta yi wani motsi, Jidda ta ƙara ɗauke ta da wani marin cikin ɓacin rai. Sai ga jini yana fita ta gefen bakin Banan. Kashe ni kuke so ku yi? Me na yi muku? Me yasa kuke son mijina? Me yasa kuke son ganin bayana? Farin ciki na ne ba kwa so komi. Ku raba ƴaƴana da farin ciki na, ba zan taɓa yafe muku ba, kuma ba ki ba El Mustapha har abada. Sai dai ki zamo Banatul Islam. Ki jira ni ki ga hukuncin da zan yanke akan ki kuwa. Ta fita a fusace tana tafi tana share kwalla. Cikin tashin hankali ga wani zafi da zuciyar ta ke mata. Wayar ta ɗauko, Nabila ta kira cikin ɓoye damuwarta. Ki turo min Islam gobe, Nabila. Lafiya Jidda, na ji muryarki wata iri. Ba komai, ki turo min shi zamu yi magana ne. Ta ce to shikenan Jidda. Kuka sosai Jidda ta yi, babu wata walwala ko sukuni a tare da ita. Hajiya ta yi juyin duniya tana tambayar ta, ta ki ta gaya mata. Haka ma Abba. Ganin yadda har idanunta suka kumbura ne cikin ƙanƙanin lokaci, zazzaɓi mai zafin gaske ya rufe ta. Haka El Mustapha ya dawo ya samu Aira gefenta tana ta kuka, ta ƙi ta kula ta. Ya ɗauke ta da sauri yana kallon Jidda. Yanayinta kaɗai ya gane babu lafiya. Ya kai hannunsa a jikinta ya taɓa ji zafi rab. Me yasa miki Jidda? Ta buɗe idanu da ƙyar tana kallon sa kafin ta mai da su ta rufe ruf. Zuciyarta na ci gaba da bugawa saboda tsananin tashin hankali. Bai ƙara magana ba ya fita yana tambayar Hajiya. Ni ma na yi tambaya bata faɗa ba, sai kuka take yi tun ɗazu. Ya bata Aira kana ya juya zuwa ɗakin. Me ke damun ki Jidda? Ya tambaya yana ɗago ta. Bata yi magana ba illa ƙara shigewa da ta jikinsa. Yana jin bugun zuciyarta ga jikinta yayi zafi rau. Ko mu je asibiti ne Jidda? Ta girgiza kanta. Washe gari ko da Islam ya zo El Mustapha ya fita. Ta ce ka gaya min gaskiya Islam, ka shirya auren Banan? Na shirya Anti Jidda. Ki tambayi Anti Nabila ta san komai. Ta ce ka turo iyayenka gobe su zo da sadaki. Cikin satin nan za a yi aurenka da Banan. Farin ciki ya mamaye zuciyarsa sai godiya yake mata. Ya tashi ya fita. Ta kira kakar Banan ta gaya mata tana son ganin ta gobe tare da kawun Banan, za a yi auren ta cikin satin. Duk shirye-shiryen da ake babu wanda ya sani har El Mustapha da Banan. Sai bayan zuwan iyayen Islam ne El Mustapha ya sani. Shi ne ya zama kamar waliyin Banan, ya ba da aurenta tare da wani kawunta. El Mustapha bai san dalilin saka wannan auren da wuri ba, kuma bai tambaya ba kada ya laifi, a ce kuma son ta yake. Gashi cike cikin kwana 2 bata cikin walwala kamar wacce bata da lafiya. Banan kuwa da ta samu labari hankalinta ya tashi sosai. Daga iyayen Islam ne yasa ba kusa ba, ya fi karfinta, daga babban gida ya fito, amma bata san me yasa take jin El Mustapha fiye da shi a zuciyarta ba. Ta yi kuka har ta gode Allah. Ga sadakin Banan, cewar El Mustapha yana kallon Jidda. Ka riƙe hannunka, gobe zan je ne mata duk abin da ya ce ya dace na yi a matsayina na mahaifiya. Na gaya wa kakarta kada su wahalar da kansu, ni zan mata komai. Ni kuma me zan yi Jidda? A bari na samu ladar aurar da mareniya Jidda. Murmushi kawai ta yi ba tare da ta yi magana ba. Cikin satin aka yi komai na biki kuma alhamdulillah biki ya yi jama'a, an yi komai lafiya an kai amarya. Jidda ce mata huɗu ba sosai ta ƙara da cewa na zauna da ke da zuciya ɗaya Banan, ba ni da niyyar cutar da ke. Tun kina karama na ɗauki amanar ki a wurin kakarki. Alhamdulillah na aurar da ke ga mijin da nake ganin ya dace da rayuwarki. Idan kika ci amanarsa Allah ba zai bar ki ba. Idan kika ci gaba da son ƴar Mustapha a zuciyarki, ke da Allah, kuma ba zan taɓa yafe maki ba. Ki rungumi mijinki da hannu biyu kuma ki so shi. Mata da yawa a waje suna neman irin Islam ba su samu ba. Kada ki yi sake da damar ki. Ko kashe auren ki kika yi kika fito, ba za ki taɓa auren El Mustapha ba. Asali ma ba za ki zauna gidana ba, sai dai ki je ƙauyen ku ki zawarci. Ta tashi ta fice, Banan sai kuka take yi. Ta ɗauki Islam a matsayin ƙaddararta kuma za ta yi masa biyayya, ta zauna da shi da zuciya ɗaya. Ta san Jidda ba za ta taɓa cutar da ita ba.
El Mustapha ya riga da ya yi mata nisa har abada. Jidda na dawowa gida wanka ta, ganin dare yayi sosai. Ta nufi ɗakin El Mustapha, suna haɗa ido da shi. Ta saki ajiyar zuciya tana kallon sa. Ta kau da banan, yanzu babbar matsalar ta uwa na ce. Kallon ta El Mustapha yi kafin ya ce, "Uwar amarya, an dawo kenan?" Ta ƙarasa cikin ɗakin, shimfiɗar da Aira ta tana kallon sa. "Me yana ka barci tuntuni, El Mustapha?" "Rashin barcin nawa kuma ya zama abin tuhuma yanzu, Jidda?" Lallai. Sai ya gyara kwanciyarsa ɗaya da lumshe idanunsa. Ta tare baki ta zauna tana faɗi a ranta, in ma banan ce, ta riga ta zama matar wani a yanzu. Pampers ta soma sakawa Aira, ta yi feeding ɗinta kafin ta kai ta saman bed ɗinta. Ta kwantar da ita. Ta rage hasken fitilar ɗakin, ta dawo bayan El Mustapha ta kwanta. Haka take ji cikin kashi 70 na damuwarta tati ya ragu. Uwani ce babbar matsalar ta a yanzu, kuma bata san yadda za ta ɓullo wa al'amarin nata ba. Ta sauke numfashi a hankali tana kallon El Mustapha, tuni ya jima da yin barci. Ta lamshe idanuwanta tana karanto addu'a barci a zuciyarta. Kuka take tana karawa, lalle sai an maida ta ɗakinta. Saboda ba a so na, babu wanda ke maganar ya yi min aure a maida ni ɗakin mijina abin so na. Miran ma da take mai aiki an yi mata aure, ta aure miji mai kyau da kuɗi, sai dan ni da ake ma bakin ciki an ki a maida ni ɗakin mijina. Sam Hajiya bata kula ta ba. Ta ci gaba da haɗa kayanta saboda gobe za su bar garin. Uwan ta tashi ta fito daga ɗakin, ta ci sa'a kuwa El Mustapha ya fito zai je aiki ne. Ta sunkuya tana faɗin, "Yaya, an tashi lafiya? Yaya, ka yi haƙuri ka yafe min kuskuren da na yi a baya, dan Allah, ba dan ni ba, ka yafe min. Ka roƙa min Anti Jidda ta yafe min, mu dawo tamkar da. Dan Allah yaya, ka taimake ni, ni ma ƙanwarka ce. Kuskuren da na yi a baya jarabawa ce da ƙaddara da ba ta wuce bawa. Shikenan, ki tashi, komai ya wuce." Yana magana ne fuskar sa a ɗaure. "Yaya, a bani kiɗin ɗaki na, zan je na gyara. Yaushe zan fara karɓar girki?" Kafin ya magana sai ga Jidda ta fito, duk da bata ji mai uwa nan ke faɗa ba, amma ta yi mamakin samun uwan da El Mustapha a falanta. Gaban ta ya tsananta bugawa. "Idan hauka ke damun ki uwa ne, na fi ki hauka. A yanzu in dai akan El Mustapha ne, wallahi in baki bar shi ba zan iya halaka ki, ban damu ba." Uwan ta tashi tana faɗin, "Haƙuri na zo na baki, Anti Jidda. Ki yafe min kuskuren da ne a baya. Wallahi sharrin ƙawa ne. Ni yanzu zuciyata a wanke take da alkhairi. Ba zan cutar da ke ba. Ki ƙara roƙon yaya aure ni, ko ba yi da kuɗin sadaki ni zan iya ara masa. Idan ki ɗin ɗaki na yana hannunki, ki bani na je na gyara." Jidda ta ce, "Tau, shikenan, bari na baki." Ta juya da sauri kamar mai neman wani abu. Ta rasa me za ta ɗauka, kujerar dining ta ɗauka. Ta yi kan uwana a fusace. Uwana na ganin haka ce bayan El Mustapha da gudu tana faɗa, "A'a, yaushe Anti Jidda ta fara hauka kuma? Shine Abba bai kai ta ita ma a duba ta a yi mata aiki ba?" El Mustapha ya tare Jidda da sauri. "Me kike yi haka, Jidda? Kashe ta zaki ne?" Ko sauraron sa ba ta yi ba, ta yi bayan sa suka soma zagayensa. Yana tsaye a tsakiyar su, ya kalli wannan, ya kalli wancan. Lalle ba su da hankali. Wani abu ya taɓa kan Jidda, in dai ba gurin aikin ba ne aka taɓa ƙwaƙwalwarta. Ya tsaye da uwa na cikin ɓacin rai yana kallon Jidda. Ya ce, "Zo gata, ki dake ta, Jidda." Ga mamakin sa kuwa ta kan uwa da gaske za ta iya rotsa mata kujerar akai. Cikin fusata El Mustapha ya sa hannu ya tare dukan da ta kai wa uwa nan sai a hannunsa. Yana jiyowa ya ɗauke fuskar ta da mari. Karo na farko a zamantakewar aurensu. Falon ya ɗauki shiru na ɗan wani lokaci kafin Jidda ta saki abin da ke hannunta tana kallon El Mustapha. Ita kanta uwa ta tsorata, ba ta taɓa tunanin akwai ranar da El Mustapha zai iya dukan Jidda ba. Ya rufe hannunsa cikin jin ciwon dukan da Jidda ta kai masa, har lokacin fuskarsa babu walwala. Ya ce, "Na rasa gane me ke damun ki, Jidda. Yarinyar na Abba da kansa jiya yake gaya min hankali bai ishe ta ba. Har aiki aka yi mata amma babu wani ci gaba. Mutane nawa ne masu matsala irin ta uwana a duniya kuma aka zauna da su? Saboda me zaki biye mata? Shekaran jiya ki rotsa mata kai, yau ma so ke ki rotsa mata kai, ta ƙara samun wata matsala akan wannan da take da. Dan me ba za ki ƙyale ta da haukanta ba? Is she not your sister?" Kallon uwa na Jidda sai kafin ta mai da kallon ta ga El Mustapha. "Saboda uwa ne yau kake mari na? Saboda ina nema wa kaina yanci a yanzu shine ne kuskure har ake kira na ban da hankali? Menene uwa ni bata yi min ba na yi haƙurin? Wace wahala ce ban sha kan uwa ba duk na yi haƙuri tun kafin na aure ka? Wace yarda ce ban yi wa uwani ba ta cuce ni? Na aura mata mijina, tana son fita ni a gidana, ta raba ni da 'ya'yana, tana son raba ni da duniyar gabaki ɗaya. Wanda ba shi da hankali ya san ya cutar da ɗan uwansa. Ba ta da hankali. Ta san ta biya saboda a sace ni. A gabanta aka nakasa kafafuna, a gabanta aka ɗauke ni aka tafi da ni. Duk cikin ba ta da hankali ne? Ita uwa na wace irin mutunci, wace zuciya ce da ita mara tausayi da imani? Ta yaya za ta zauna da mijina, ni ta bar ni zaune a daji, ƙarti suna gadi na, ba tare da ta yi la'akari da cikin da ke jikina ba? A gabana uwan ta sa a harbe min yaro na. Kishi ne ko hauka?"
Wata na nawa kwance bana tafiya, duk ta dalilinta. Bata zo neman gafara na tana nadama ba, sai dan na ƙara aura mata mijina tunda na zama sakarai. Amma yau Jidda ake ganin laifinta akan uwa ne. Uwa ce mai gaskiya saboda bata da hankali. Uwa ce yau ake tausayi saboda bata da hankali. Duk haƙurin da na yau ba a ganin sa saboda uwa na bata da hankali. Duk jajircewa ta da tausayi na akan ta a lokacin da kowa ya juya mata baya. Yau kuma kowa uwa ni saboda ni ba ni da kowa da zai yi siding ɗina. Iyayena ba su da rai da za su ce su ma ƴarsu ta yi gaskiya. Ga ka ga uwa ni El Mustapha. Ta juya da sauri tana goge hawaye da tafin hannunta. El Mustapha ya bi bayanta a sanye, sai jin muryar uwa ne tana faɗin, ai da ka ƙyale ta ta yi fushi ta tafi. Ba gani ba, tunda kana da ni babu damuwa, amma dai ka je ka rarrashe ta, kai ne baka kyauta ba da ka dake ta. Ko kallon ta bai bai shigewarsa. Uwan ta zauna tana faɗin, ta bani tausayi, tana da gaskiyar ta wallahi, kuma ita ta kiyar dama na shiri din. Ta kiyar dama na shiru, ba cutar da ita zan yi ba. Gashi yau har tana tunanin ita marainiya ce, amma ko Jidda bata ma'abba da Hajiya adalci ba, su da suka raine ta. Bari ma na gaya musu butulcin da ta yi masu. Ta tashi ta nufi inda Hajiya take. Hajiya, kin ji me Jidda ke faɗa? Na ji komai uwa ne. Zo ki haɗa kayan ki bar gidan nan. Duk abin da Jidda ta faɗa gaskiya ne, ban ga laifinta ba. Ke ce kika ja komai, kuma Jidda ta yi haƙuri da ke. Uwan ta tunzure baki, ni wallahi babu inda zan je. Ba wanda ya isa ya raba ni da gidan mijina. Haka kawai, ita anti Jidda ba tana da tausayi ba, saboda me yanzu ba ta tausaya min ta aura min shi? Uwa nake na tsiki san me kike yi. Ba kowace mace irin Jidda za ta miki abin da ta miki a baya ba. Ki tuna yarinyar nan fa, dukiyarta da ke hannunmu ko sau ɗaya bata taɓa magana a kai. Ke Hajiya, sai an yi magana wai ki ce dukiyarta? Ai ba dukiyarta muke ci ba. Abba ya ce ya aje mata komai nata, yana juya mata dukiyarta. Idan an fitar da riba yana ɓoye mata. Ba ciki muke sha da ci ba. Abba na yana da kuɗi, kowa ya sani. Idan dukiya kike so, in kin yi haƙuri, ni ma fa karatun nan zan yi, na yi kuɗi, ki yi alfahari da ni. Ana su yi alfahari da ke. Kuma wallahi duk mai min baƙin ciki a rayuwa ko kwandala ba zai ci ba. Hajiya ta girgiza kanta, Allah ya shirye ki uwani, Allah ya shirye ki, Allah ya shirye ki. Uwani ta maskuta tana faɗin amin. Addu'a ce kowa yana so. Ni yanzu so nake ki saka baki a wannan maganar, saboda da kin yi magana wallahi Jidda za ta je. Na lura tana maki biyayya, tana son ki kuma tana jin maganar ki. Ki ce ta bari a maida ni ɗakin mijina, in dai ba baƙin ciki za a min ba. Kowace mace na gidan aure sai ni, wai a ce har da mai aikin da na matsayi da gata ta yi aure ta bar ni. Da ma Hajiya ba ta yi magana ba, so take ta je ta rarrashi Jidda, kuma kada ta ƙara jin ta kira kanta da marainiya. Yana shiga ya same ta tana haɗa kayanta cikin jaka. Kuka take sosai, Aira na kuka. Hankalinsa in yayi dubu ya tashi, me Jidda ke nufi, za ta tafi ta bar shi ne ko menene? Sai ya nufi Aira ke kuka sosai, amma uwar ta ƙi ta kula ta. Ya rasa yadda zai yi da ita, sai ya ɗauki sauka ya saka mata a baki ta fara tsotsa. Ya juya yana kallon yadda Jidda ke ta zuba kayanta a jaka tana kuka. Ya ƙarasa gurinta a hankali, cikinsa na rawa. Gashi ya yi latti sosai gurin aiki. I'm so sorry Jidda. Idan malam da na maki ne ya maki zafi, zo ki rama. Ko kallonsa ba ta yi ba, ta rufe jakar. Ta ɗauki hijab ta saka, hankalinsa ya ƙara tashi. Ina za ki je Jidda? Ta ƙi sauraron sa, tana ƙoƙarin ficewa ya riƙo ta. Cikin ɗaga murya ya ce, ina za ki je nake tambayar ki? Wannan ba damuwarka ba ne ba. Ta faɗa cikin muryar kuka. Ya gane marin da ya mata sam bai kyauta ba, kuma ya san bayan da za a yi ta fahimce sa. Duk da yana ji kamar ta ji masa ciwo a hannu, sai ya je an duba shi. Sai ya tsinci kansa da janyo ta zuwa jikinsa, ya rungume ta sosai. Duk da suna cikin ɓacin rai, sai da suka ji wani irin yanayi. Cikin sanyin murya ce, yaji zaki Jidda? Dan Allah kar ki fara wannan. Kada ki yaji please Jidda. Ki yi min duk hukuncin da kike ganin ya dace, amma ban da yaji. Ya sake kwantar da murya yana rarrashin ta. Ya san halin ta sarai, ba za ta saurare sa ba. In ma ta saurare sa, za ta yi ta kalubalantar shi ne. Shi bai ga laifinsa a nan ba. Laifinsa ɗaya na ɗaga hannu ya mare ta. Sai ya fita daga ɗakin Hajiya, ya je ya kira ya gaya mata. Yana ganin ta nufi ɗakin Jidda, sai ya ɗauki wayarsa ya fice. Jidda, fashin ma har da yarki? Kina ji ba tana kuka, ki rasa kama ta. Wa ce miki laifin wani yana shafar ɗa? Ko kin manta wahalar da kika yi a kanta ne? Shiru Jidda bata yi magana ba, Hajiya ta ɗauki Aira ta kawo mata. Karɓe take bata ta sha, kada fushi na ya sauka a kanki yanzu. Babu musu Jidda ta karɓe ta. Hajiya ta zauna tana faɗin duk wannan matsalar duka kan uwani ne Jidda. Ki kwantar da hankalinki. Uwani ba za ta taɓa auren El Mustapha ba. Idan muka yi haka, ai mun so kanmu da yawa. Kuma da kike haɗa kaya ki bar gidan, ki je ina Jidda? Akwai inda ya fi miki gidan mijinki kuma da 'ya'yanki? Cikin kuka Jidda ta ce, da a ce ina da iyaye a yanzu, babu gidan da zai fiye min gidan ubana. Gidan miji ai ba gidana ba ne ba. Me yake nufi Jidda? Mu ba iyayenki ba ne ba? Su wa iyayenki bayan mu?
Kada ɓacin ran uwa ne ya fitar da ke daga hayyacinki. Idan abban ku ya ji kina wannan maganar, a tunaninki zai ji daɗi, Jidda? Ni kenan ban ji daɗin wannan maganar ba, Jidda. Jidda bata yi magana ba, ta ci gaba da shayar da Aira, tana kuka sosai. Hajiya ta sa hannu tana share mata hawayen kafin ta janyo ta zuwa kafaɗarta. Kowa ya san Jidda mai kirki ce da haƙuri, amma ban san me ya canza Jidda yanzu ba. Ki cire maganar uwa na a ranki. Kanwar ki ce, laifin da ta maki a baya ki yafe mata, ki haƙuri. Ki daina tunawa. Maganar komawar ta ɗakin ta babu ita. Ba wanda ya isa ya maida ta. Ki kwantar da hankalinki, ki yi rayuwa mai kyau da mijinki. El Mustapha yana son ki, Jidda. Ki daina masa duk wani abu da zai ɗaga hankalinsa. Kukan nan ki bar shi haka. Babu maganar fashi da shi, kin ji ko? Jidda ta gyaɗa kanta a hankali. Maza tashi ki mai da kayanki yanda suke, bari na je da Aira. Ko da kike maganar baki son mai reno, dole ne za a ɗauko miki ita. Ai ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Zuciya kowa da irin tasa.